Akwai ingantaccen magani na sanyi da masana ɓangaren magunguna na sinadarai na itatuwa, wato herbals, suka fitar, suka ce duk matan da take amfani da wannan magani, wannan haɗi, ko mutumin da yake amfani da wannan haɗi, da izinin Allah in dai sanyin mara ne za a warke, za a samu lafiya da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku ta Alwahada Global Herbal Services, channel da muke bincike akan magunguna na musulunci, sannan mu yi ma jama'a bayani domin su amfana da shi, da addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau kamar yadda muka saba za mu kawo wani magani ne na wato abin da ya shafi magani na sanyin mara. Mutane da dama suna fama da sanyin mara, wani lokaci su ce in sun zo fitsari suna jin zafi, ana samun matsalar ɗaukewan sha'awa musamman ga iyaye mata, da kuma jin zafi a lokacin da namiji ke saduwa da mace, da jin zafi a lokacin fitsari. Wani lokaci za su ji haka kurin gabansu na ƙuna yana zafi. Wayanda wasu daga cikin wayannan dalilai da suke haddasa wayannan abubuwa shine wato sanyi na mara da sauran cututtuka na abin da ya shafi sexual transmitted diseases, wato cututtuka da ake kamuwa da su ta hanyar jima'i. Akwai ingantaccen magani na sanyi da masana ɓangaren magunguna na sinadarai na itatuwa, wato herbals, suka fitar, suka ce duk matan da take amfani da wannan magani, wannan haɗi, ko mutumin da yake amfani da wannan haɗi, da izinin Allah in dai sanyin mara ne za a warke, za a samu lafiya da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan abubuwan da za a haɗa domin magance sanyin mara ɗin yana da sauƙin samu, yana da sauƙin samu, yana da sauƙin haɗawa. Illa iyaka kana iya nema ka haɗa wannan magani ka riƙa sha kai da iyalinka, ko ki riƙa sha ke da 'ya'yanki domin magance wannan matsala wato na sanyin mara. Allah a riƙa sha da safe da yamma, kuma a ɗauki sati 1 zuwa sati 2 ko 3 ana amfani da magani. Abubuwan da za a nema na farko, za a nemi kankana, za a sai na kankana kamar na 200 ko 300 da ɓawon, a wanke shi ɓawon kankanan, a wanke kankanan kafin a yanka, sai a ɗan yanka, sai a daddatsa shi, a yayyanka shi. Bayan nemi kankana, za a nemi wato a tsamiya sabo, sabon tsamiya ba tsoho ba, sabon wanda ba a daɗe da ciro shi ba, sai a nemi kaman ƙwara 3. Sai a nemi abin da ake kira turmeric. Turmeric shine kurkum, shi ma sai a nemi kaman ƙwara 3. Sai a nemi citta, ɗanyen citta, wato jinja kenan, ɗanyen, shi ma kaman ƙwara 3. Sai a nemo ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro mun yi bayani akan fa'idojin ganyen mangwaro a bidiyoyinmu da ya gabata. To sai a nemi ganyen mangwaro fresh one mai kyau wanda tsutsa bai ci ko ya yi abin nan ba, a wanke kafin a sarrafa shi. Sai a nemi ƙwara 12 na ganyen mangwaro, sai a haɗa wuri guda a dafa, sai a riƙa sha da safe da yamma kamar tea. Ana iya ma sa zuma, ana iya sa zuma saboda ya ɗan bada taste, kamar cokali 2 ko 1 ya bada taste. Idan kina shan wannan haɗin ko kana shan wannan haɗin, in dai matsala ce ta sanyin mara, sanyi wanda ke sa ɗaukewan sha'awa, sanyi da yake sa fitan ruwa daga gaba ko daga farji ko daga gaban namiji ko bayan fitsari, ko sanyin da yake sa mutum ya ji kaman tsutsa na yawo a jikin shi, ko sanyin da yake sa zafin jiki, ko sanyin da yake sa rama, Da dukkan nau'o'in sanyi da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan kuka yi amfani da wannan haɗin, za ku kira mu, za ku tabbatar mana da cewa kun yi amfani da magani kuma an ji daɗinsa. Ga waɗanda suke son haɗaɗɗun magungunan mu, kai tsaye ana ɗaukar lambar mu ta WhatsApp ne kawai. Daga kayi sallama ka ce maganin mu kake so haɗaɗɗe, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala za mu yi magana da yadda za a tura ma magani duk inda kake. Sannan masu tambaya, za ku tambaye mu ne abin da baka gane ba. Kar ka ce a fito a turo ma audio na bayanin da muka yi a bidiyo. A'a, ba mu yin wannan. Duk wanda yake son magani, an sanar da kai, an ajiye ma shi, kawai za ka saurara ne ka abin nan. Ba mu sake maimaita yi ma mutane bayani wai ka ce audio kake so na bayanin da muka yi. Babu wannan lokacin, sai a yi haƙuri kawai. In kana so ka saurara ko ka sauke ka je ka saurara. Sannan babu laifi kana iya sharing wayannan bidiyo din zuwa ga group group na WhatsApp domin jama'a su amfana. Abinda dai ba ma so a yi amfani da sunanmu a damfar mutane. Amma in dai don a amfana da jama'a ne, ko da yaushe muna maraba, kuma mutum na iya haɗa wayannan magunguna ya riƙa ba mutane yana karɓar ɗan abin sadaka. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, ku danna mana like kuma ku sharing ɗinsa. Ga wayanda ba su danna mana subscribe ba, muna matukan buƙatan subscribe ɗin da ku danna alaman ƙararrawa da subscribe, shi zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da.